Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka Mu Gani TV. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, ina yi ma kowa fatan alkhairi. Allah mai rahama, mai kowa mai komai, ya dafa muna bisa ga wannan ayyuka da muke yi na ƙasar mu kuma na alheri. Allah ka tabbatar mana da su, amin. Allah ka tsare muna ƙasar mu da tsarewarka. Allah ka ba ƙasar mu kariya da kariyarka ya Allah. Shugaban ƙasa, jagoran al'umma, shugaban jamhuriya Alhaji Abdurrahman Tchiani da tawagarka da kuma waɗanda suke nan suna ƙoƙari su ga komai yana tafiya daidai na ƙasarmu. Ubangiji Allah ya ƙara kare mu, ya ƙara kare ku, ya ƙara ɗaukaka ku, ya ƙara ba ku daraja, ya ƙara sa ku karɓu a idanun duniya. Alfarma annabi da Alƙur'ani. ‘Yan uwa masu albarka, muna bayani akan ayyukan da jagororinmu suke yi waɗanda muna ganin fa'idar su mu al'ummar Nijar, ba abubuwan da ake birkicewa ba. Na farko za mu yi ma ƙasarmu addu'a da shugabanninmu da kuma al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka mai kowa mai komai ya Allah. Allah ka ɗaga darajar tutar ƙasarmu ya Allah. Allah ka ɗaga darajar ƙasarmu ta Nijar ya Allah. Allah ka ba mu ci gaba a cikin ƙasarmu ta Nijar ya Allah. Ubangiji Allah, shugaban ƙasarmu da mataimakansa da masu kama masa, tsakani da Allah ana yi ma ƙasa aiki. Allah shi sanya musu kariya mai ƙarfi tsakaninsu da mugaye munafukai maƙiya Allah. Ubangiji Allah, ƙasarmu gaba ɗaya, gabacinta da yammacinta, samanta da ƙasanta ya Allah. Allah ka ba ƙasarmu ta Nijar kariya ya Allah. Allah ka kare mana ƙasarmu ya Allah. Da sunayenka muke roƙonka, kai kace a roƙe ka Allah. Duk mai neman shi tayar ma ƙasarmu da hankali, Allah, a cikin ƙasa yake ko a wajen ƙasa yake, mace ce ko namiji, cikin ƙasa take ko wajen ƙasa, Ubangiji Allah mun roƙe ka, duk wani nau'i na tashin hankali Allah ka juya shi ya koma a kanunsu. Ubangiji Allah, duk wani nau'i na tashin hankali Allah ka juya shi su koma a kanunsu ya Allah. Allah kada ka yarda da ainihin abubuwan da buƙatunsu na ƙasarmu ta lalace. Allah kada ka yarda da ainihin abin da buƙatunsu na lalata mu na ƙasa. Allah ka wargaza su. ‘Yan uwa masu albarka, watannin nan daga wata 3 zuwa yanzu, idan muka sa ido muka kalla da kyau, kun san strategy ta sojojinmu ma ta fannin yaƙi ta hanyar kai ɗauki ga 'yan uwansu sojoji ta canza, kuma mun gode ma Allah, alhamdulillah. Yanzu sai dai ka ji an ce an babbake ɗan ta'adda ɗari kaza, ɗan ta'adda ɗari kaza, amma sojojinmu alhamdulillahi sai ka ji an ce ba a rasa wanda sun ka ji ciwo ba, wannan kuma haka Allah ya so, saboda suna aiki ne na hidimar kare ƙasa. To da an faɗi wannan labari, su kuma ‘yan gani kashe ne ‘yan ta'adda, Hamidu Angade shi ne a sahun gaba a rubutawa a cikin Facebook, sai shi ba wakilin shi jagoran Lakurawa mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili, shi kuma sai shi nashi nau'i na ƙarya domin a ɓata masu ƙasarmu suna. Sojojinmu suna aiki tun daga wata 3 zuwa yanzu da muke tafiya. Strategy ɗinsu ma ta aikin soji ta canza, ba kamar da ba ne. Da ba a yin kwana 3 ƙasarmu ba ta ba da labarin ɓarnar da 'yan ta'adda sun kai mana ba, amma daga wata 3 zuwa yau in muka duba muka koma baya sai mu ce alhamdulillahi, sojojinmu sun ƙara ƙwarewa. ‘Yan uwa masu albarka, in muka duba can baya sojojinmu ana kashe su, ɗaruruwa ake kashewa lokacin da turawan mulkin mallaka addababbun al'umma suka shiga cikin ƙasarmu, suna tahiyar da komai sai sun ce mu yi sannan mu yi. Lokacin nan ɗaruruwan sojojinmu ake kashe muna, ba a sati ba ce an kashe soji 50, 70, 60 ba, sai ka ji an ce kuma akwai sojojin da annan na ƙasashen waje suna kama ma ƙasarmu ta Nijar. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Sojojinmu suna da zuciya, suna kuma aiki da zuciya, kuma suna aiki da kaifin hankalinsu gwargwadon abin da Allah hore musu na sanin aiki na makama aiki, suna iyakar ƙoƙarinsu. Yau sai mu yi ma Allah godiya. Yau ku duba ku gani, tunda Allah ya raba mu da kamaya-maya masu jajayen kunnuwa, kun ga al'amuran ayyuka na sojojinmu da 'yan sandanmu da jandarmominmu, za ku ga suna canzawa cikin sauri kuma ana samun nasara. Ko abin da shahi nau'i na wajen kama ƙwayoyi da 'yan sarandin ƙwaya da makamai suke yi, ku duba irin jan ƙoƙarin da sojojinmu da polisanmu da jandarmominmu suke yi a cikin ƙasa. Dukka wannan aiki ya ta'allaka ne akan yanayin da Nijar take da renseignement mai ƙarfi. Allah shi ƙara kare mu ke Nijar. Allah ya ƙara kare mu ke Nijar. Allah ya ƙara kare mu ke Nijar. Allah shi kare mu shugaban ƙasa Mai daraja mai alfarma Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani da tawagar shi dukkan su gaba ɗaya waɗanda suke aiki tsakani da Allah tare da shi, masu zagon ƙasa kuma ko a ina suke, ko a cikin wace al'umma suke tamu ta ƙasar Nijar. Allah, addu'an nan da muka ce muna yi, wallahi ba da wasa ba ne, Allah ka sani. Muna yin ta ne saboda ƙasarmu ta daidaita, saboda ƙasarmu mu ji daɗi mu ma kamar yadda sauran ƙasashe suka ji daɗi. Allah ka kare mana shugabanninmu, ka ƙara musu daraja da kuma kaifin hankali a wurin ayyukansu. Sojojinmu FDS, Ubangiji Allah shi tsare mana ku, mazajen aiki. Muna ganin irin ƙoƙarin kuke yi, Allah shi biya ku, Allah ya saka muku da alheri ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Ba ana zuwa ana yabon ku ba ta gehi ɗai ba, a'a, ba mu iya yaba muku sai mun yaba ma waɗanda su ne a shugabanninku, tunda kowa yake zaune a duniya dole shi samu wakilin shi. Shi jagoran ƙasa shi ne a shugaban ku gaba ɗaya, sojoji Général d'Armée kenan. To ashe duk wanda kun ji shi na yaba muku ba tare da ya haɗa da shugabanninku ba, to ku tabbatar da ɗaya daga cikin maƙiya ƙasar Nijar ne. Kuma waɗannan suna cikin waɗanda muke ma mugunyar addu'a, Allah ya sani ba za mu bari ba. Da haka ‘yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, muna roƙo gare ka, ka raba mu da ire-iren miya gurbu na ƙasa, ka raba mu da ire-iren miya gurbin da ƙasa ta sallame da su, kamar su Hamidu Angade da wakilin shi wanda sai ya rubuta shi bashi shi karanta, shine mai dalili mai idanun kwalba Abdulkadir. Ubangiji Allah shi nisanta ku da alherin duniya da na lahira bi jahi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba za mu daina muku mugunyar addu'a ba, saboda abin da muke so ba ku son shi, ƙasan mu. Na farko dai ƙasan nan ita ce muke takama da ita, ba ku son ta, kullum sai kun rubuta mata sheri. Insha Allahu dare da rana sai kun kwana cikin sheri, alfarma annabi da alkur'ani. Ba za ku taɓa jin daɗin rayuwarku ba a duniya, ba za ku har abada, muddin dai kun ce Nijar za ku ci gaba da ɓata ma suna da shugabanninmu, kuma za ku ci gaba da lalacewa sannu a hankali, sannu a hankali za ku sallacewa insha Allahu bainan nas, insha Allahu sannu a hankali za ku sallacewa bainan nasu tsakaninku da mutane insha Allahu. Saboda manya dattijawa masu faɗa a ji na ƙasa, ba wanda bai kira gare ku ba, ku yi hankali, ku yi hankali. Yau aka auna rayuwarku, kun fara zama 'yan ƙwarori, sauran sun hita harkar ku tun da kun ka yaudare su. Tun yaudara farko da kun kai musu sun ka ji labari sun kai ta harkar ku, ai a auna a gani, kai da kanka mai idanun kwalba ka san yanzu tahiyar da kake akan ta ba irin ta da bace, kai ma ka sani, ba sai an yi maka shawara ba. Dan haka kowace ba za ko ƙiji ba za shi ƙijin bau ba insha Allahu. Kullu yawmin yamma na yi, ka ɗauko mugun bakin nan naka ka jefa ma Nijar, wallahi marshariyar zai sai bisa gare ka insha Allahu. Da kai da wanda minti biyu ba a yi kuna da alaƙa da 'yan ta'adda, abin da an kai ko da wata ƙasa ne sai su ba ku, sai ku sauya shi, sai ku ce Nijar ne an kai. Mu da ku sai dai mu ce mun bar ku da inna rabbaka labil mirsad, mun bar ku da Allah shine madakata insha Allah, kuma za a same ku a madakatar. Allah yana jiran ku bijahir rasul. Dan haka yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, sojojin mu mu ci gaba da yi musu addu'a, jagororukan ƙasar mu gaba ɗaya tun daga kan hakimai, limammai, sarakuna, sojojin mu, jandarmomin mu, 'yan sandan mu, da dukkan wani wakili na ƙasar Nijar wanda yake yin ƙoƙari domin da ma'aikatan mu da masu kuɗin mu. Ubangiji Allah muna roƙo gare ka ka sanya ma ƙasar mu albarka haɗe da su gaba ɗaya. Allah ka kama musu, Allah ka dafa musu, Allah ka kawo mana mafita wadda take mu da kanmu al'ummar Nijar za mu kama kanmu mafita a rayuwa. Allah mun gode maka, mun ga kuma wannan alama tun daga waɗannan watanni da ni muku bayani kamar uku da suka wuce baya. Dukkan wata strategy da sojojinmu suke aiki da ita yanzu ana samun nasara, za a ci gaba da samun nasara insha Allah. Allah shi kama muku, Allah shi kama muku sojojinmu na Nijar. Bravo, Allah ya kama muku, Allah ya dafa muku, Allah ya shige muku gaba. Mai neman kuma ya tayar ma ƙasarmu da hankali ta baki ko ta wani turawa a yi wani abu wanda bai da kyau, Ubangiji Allah ya san da ku. Al'ummar mu, talakawan mu na Nijar da mazauna karkara wanda suke akan iyakokin ƙasar mu ta Nijar, muna ƙara yi muku tuni, ku riƙa sa ido ga masu tahiyar ƙasa, ku riƙa sa ido bisa ga masu tahiya a saman doki ko jaki ɗauke da wasu ƴan ƙumshi, ku riƙa sa ido kuma ku riƙa gaya ma hukuma, saboda daga nan ne yanzu ake yin tafiya kamar za a je gona, kamar za a je jewaye, kamar za a tafiya wurin wace takin gona lokacin bazara, to an je a yi wata ɓanna ce bisa ga dukiyar da Allah ya ba ƙasar mu. Allah mun gode maka, Allah ka tsare mana ƙasar mu, Allah ka kama mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.